Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato jamhuriyar Nijar, ƙasar da take fuskantar takunkumi daga wato ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS da ma ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU. Dukkaninsu dai waɗannan ƙungiyoyi sun ƙaƙaba wato Nijar takunkumai na tattalin arziki bisa bijirewa umarnin da ta basu na su maidowa da shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa. An sha turka-turka dai tsakanin waɗannan ƙungiyoyin da gwamnatin sojin Nijar, a inda gwamnatin sojin Nijar ta yi biris da kuma kunnen uwar shegu wajen ƙin amsa buƙatar wato ƙungiyar CEDEAO don ta maidowa da shugaba Muhammadu Bazoum mulkinsa. Shugaba Muhammadu Bazoum dai yau yake cika kwanaki 86 a garƙame tare da wato sojojin mulki, a inda tun lokacin da suka ƙwace mulki a hannunsa a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. A baya dai wannan tasha tamu mai albarka ta kawo maka rahotanni daban-daban da ke fitowa daga wato jamhuriyar Nijar, kama daga wato umarnin da ECOWAS ta bayan na ƙarshe na tura sojoji dakaru domin maidowa da shugaba Muhammadu wato Bazoum mulkinsa, a inda dai hukumomi da dama da ma malamai da ma ƙasashen duniya suka nemi a sasanta domin daidaita al'amura a tsakani. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa takunkuman ECOWAS ba su dace ba, in ji mata masu zanga-zanga a Nijar. An gudanar da zanga-zanga dai yau a Nijar ga mata waɗanda suka fito birnin Yamai da ma wasu sassa a jamhuriyar Nijar, suna buƙatar wato ECOWAS ta janye takunkuman da ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar. Yanzu kanan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato ƙungiyar mata a jamhuriyar Nijar sun fito zanga-zanga domin nuna fushinsu na yadda ƙungiyar wato ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar takunkumai kala-kala. A jamhuriyar Nijar a yau ne wasu mata suka gudanar da zanga-zangar zaman dirshan a gaban ofishin ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS ko CEDEAO don neman ƙungiyar ta cire takunkuman da ta ƙaƙabawa ƙasarsu bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli. Wannan ne karon farko tun bayan ɓarkewar hargitsin siyasa da wasu mutane suka je cibiyar ECOWAS don yin zanga-zanga. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma na shan suka daga al'ummar Nijar game da matakinta na sanya wa ƙasarsu takunkumai da kuma barazanar amfani da ƙarfin soji don mayar da zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum da sojoji suka hamɓarar da wato mulkin ta nashi. Ga ƙarin bayani daga wato wakiliyar BBC Hausa da ta haɗa wannan rahoton game da yadda aka gudanar da zanga-zangar a faɗin jamhuriyar Nijar a daidai ofishin wato CEDEAO.
Matan da ake kira Femme Patriote kenan, cewa da mata masu kishin ƙasa waɗanda suka yi zaman dirshan gaban cibiyar ƙungiyar yammacin Afirka ECOWAS ko yawo domin tilasawa ƙungiyar ɗagewa ko cire takunkumin da ta ƙaƙabawa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ɗaruruwan mata ne na fanninnika daban-daban na farar hula da soja suka samu halartar wannan zanga-zanga da aka gudanar a yau kinan a Yamai, inda suka yi tarera take na kyama ga ƙungiyar ta ECOWAS ko yawo da ma wasu ƙasashe da shugabannin ƙasashen yankin. Malama Mu Binta ta mana ƙarin haske kan dalilan da suka sa su gudanar da wannan zaman dirshan, tana cewa.
Saboda mu ce masa dawo abin da suka yi, takunkumin da suka ma 'yan Nijar bai kamata ba, kuma bai kamata ba, kuma bai yi cikin lokaci ne ba. Kuma ba Nijar ba kadai aka sama, duka 'yan yawo aka sama. Kuma kun san mata shi jin yauni abin da ya faru cikin gidaje su, tun daga yara na yanzu yawa ba su zuwa école saboda wannan takunkumi. Duk matsalar da ta faru, mata ta za ta shafa da faru, tunda mata su suke cikin gidaje, mata su suke tare da yara, mata su suka sani yaunin da suke shin cikin wannan takunkumi. Duk yaunin da ya so cikin kasa, mata yake shaha mata har ya sai ga maza, ma mata suke jin yaunin shi.
Ko da yake wannan mata da bata bayyana sunanta ba cewa ta yi takunkumin ba zai sa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta koma baya ba.
Sai da yawon tana so ta yi sanction shekara nawa, insha Allahu Nijar ba ta kunya. Mu Trésor muna nan muna ƙoƙarin mu. Mutane suna cewa sai yawo da sai yawo ta riƙe kuɗi, ta yi wane ne. Muna nan muna ƙoƙarin mu, kuma insha Allahu Nijar ta yi ta kunya. Makiyan Nijar duk Allah to na asirin su duk inda suke, duk inda suke, Allah to na asirin su.
Kanal Ibrahim Ahmadu da ya jagoranci tawagar CNSP da suka je taron ya jinjina wa matan.
Da kunya. Mu Trésor muna nan muna ƙoƙarin mu. Mutane suna cewa sai yawo da sai yawo ta riƙe kuɗi, ta yi wane ne. Muna nan muna ƙoƙarin mu, kuma insha Allah Nijar ta yi ta kunya. Makiyan Nijar duk Allah to na asirin su duk inda suke, duk inda suke, Allah to na asirin su.
Kanal Ibrahim Ahmadu da ya jagoranci tawagar CNSP da suka je taron ya jinjina wa matan, yana mai nuna gamsuwarsu kan yadda suke gudanar da abubuwan na goyon baya daban-daban.
Wannan ƙoƙari mu muka fara, amma ku ne kenan ga yin shi. Ku ne mun ka gaya ma duka abin da muke son a yi. Mu muna can, ku kuna nan kuna yin ƙoƙarin. Kuma Allah ya sa ƙoƙari wannan ya fara ba da sakamakon shi. Mun gaya muku ƙoƙari za mu yi duk abin da muke iya yi don ƙasar Nijar, bancin duka wannan abubuwan da wasu waɗanda ke son ta ci gaba. Muna ƙoƙarin duk abin da muka iya yi don ta ci gaba.
Ko a makon jiya dai wasu matan da ake kira mata masu dabara sun yi irin wannan zanga-zanga gaban cibiyar babbar bankin bankuna ta ƙasashen yammacin Afirka yawo, suna masu neman bankin ta sako ma Nijar kuɗaɗenta da kadarorin da aka kama, ganin yadda wannan mataki ya janyo ƙarancin kuɗaɗe a wannan ƙasa.
Wakiliyar BBC kenan ta haɗa wannan rahoto na musamman wato a jamhuriyar Nijar, inda ake ta gabatar da zanga-zanga a gaban ofishin wato CEDEAO ko kuma ECOWAS. Haka kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar.